A'udhu billahi samil alim wa minash shaitanir rajim wa bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi wa min tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci kuma wannan gida, muna ƙara yi wa ku fatan alkhairi da ƙara kasancewar mu a wannan gida. Insha Allah, kamar yadda muka saba kawo sirrika na musamman a wannan gida da bayanai masu muhimmanci, insha Allah yau ma mun zo da wani bayani sosai wanda insha Allah zai fa'idantar kuma zai sa jama'a su amfana matuƙar matuƙa insha Allah. A wannan bayani da muka zo da shi, bayani ne wanda ya shafi abin da ya shafi wani sirri ko wani abu wanda ya shafi aljanu, wato jinnu. A wannan bayani da muka zo da shi ne, kamar yadda muka bayani a farko, muka faɗa a farkon bidiyon mu, shine cewa yadda ake haɗa baki da aljanu ake cutar da mutum ko a yi wa mutum sammu. A wannan ƙalubale ne wanda yake sosai, wanda mutane suna shiga cikin matsaloli sosai saboda irin waɗannan. Zaka duba rayuwa, a wani ya ɗauki wani da fushi ko da hasada ko da ƙeta ko da wani abu na cutarwa, dukkan abin da ya haramta musulunci akan ma'ana akan addinin musulunci, akan cewa yin hasada ko nuna baƙin ciki akan wani ɗan uwa naka, wannan ya haramta. Amma mutane da yawa sun ɗauki wannan matsayin sana'a ko kuma matsayin abin da yake ra'ayinsu ne na zuciyarsu. A babban ƙalubale da ake samu shine zaka samu a mutum yana tare da ɗan uwansa a kasuwa, sai ya ga cewa ko ya fisa ciniki, ko ya fisa sa'a, ko ya fisa samun riba kasuwanci, hakan sai ya tunzura shi, sai ya ji haushi a zuciyarsa, sai ya je ya nemi inda za a yi ma wannan mutumi wani sihiri ko wani sammo domin a karya masa wannan jari nasa, ko a ɗora masa wata lalura wacce take za ta nakasa shi akan ba zai iya komai ba akan wannan kasuwanci nasa. Haka irin wannan matsaloli suna faruwa ga mutane, sai ga wasu suna haɗa yin asiri ne, suna yin sammo domin idan sun haɗa neman aure ba su samu ba, sun haɗa aure da wani da wani ba su samu ba, an kada wani, a shi ba zai haƙura ba, sai je wani asiri da zai hargitsa lamarin auren da lalacewar auren sosai. Haka wasu matsaloli za ga sun faru tsakanin kishiya da kishiya, ma'ana sai ga kishiya ta je ta sa an yi ma yar uwarta kishiya asiri, yar uwarta mace, asirin da zai cutar da ita daga ita har 'ya'yanta, sai ga ana samun matsaloli a rayuwa sosai. Wayannan ƙalubale ne sosai waɗanda mutane da yawa suna higarsa. Hakan nan zaka samu ko da budurwa ce, sai ga wata saboda wani saurayin ya so ta, ya soyayya da ita a baya, amma bata so shi ba, ko Allah bai kaddara auren su ba, sai ga hakan ya sa shi ya je yayi abin da yake zai ma'ana zai nakasa ta, ko zai sa ta ƙi auruwa, ko ya sa cikin wani hali sosai. Irin wayannan matsalolin su ne da yawa suke sa a yi sammu ko a yi ma'ana a yi abin da yake asiri ko sihiri. Saboda babban matsalan shine idan kaga mutum ya shiga irin waɗannan, to za ga cewa ya ji ya sami malaman da za a masa aiki wanda suke na mugunta ne, ko aiki wanda yake babu imani a cikinsa, to sai kaga ya kasance an je an yi asirin irin waɗannan. To irin waɗannan asirai, dukan wanda zai je yi sa, yawancin irin waɗannan asirai ana haɗa baki ne nan da jinnu, wato da aljanu, domin ƙaddamar da wannan aiki. Kuma ba a haɗa baki da jinnu a irin waɗannan ayyuka sai mutum ya yi wani abu wanda yake ya kauce ma hanya, ko wani abu wanda yake ba daidai ba. To irin waɗannan abubuwa abu ne nan wanda yake dole mu ji tsoronsa. Kuma irin waɗannan ayyuka da ga cewa an yi su, aiki an yi su, zaka kamar cin wuƙa ko aiki ne da gaggawa ya ci. Ta irin wannan ayyukan yawancin su ana yin su ne da ana haɗa baki da jinnu ana yin su ne. Saboda musamman idan aka yi wa mace, sai ga mace ga ta ma'ana tana budurwa, amma ta ƙi auruwa ga baki ɗaya. Mazaje da sun zo, kowane da ya zo, in magana aure ta zo za a yi, sai ta lalace gaba ɗaya, sai ga abin ya yi tasa dacewa. Sai ga idan mace nan a taimaki kishiyarta asiri, sai ga cewa kishiyar da tana zaune lafiya da miji, ba a samun wani matsaloli. Daga baya sai ga ana zuwa ana samun saɓani, a shiga wani hali wanda baya kyautata mata da sauransu, sai ga tana cikin wahala sosai da sauransu. Haka zai kasance ga 'yan kasuwa, kamar yadda muka bayani a baya, wani in ya kasuwancinsa ya fi baya tafiya, na ɗan uwansa ya fi tafiya, to sai ga hassada ta yi ga tsakaninsu, ya je masa asiri wanda zai lalata harkokinsa gaba ɗaya. Sai sa wasu mutanen sun zama abin tausayi, da suna da jari mai yawa, amma daga baya sai ga abin da ya zo ya lalace musu. Wasu da yawa ba sa gane cewa asiri aka musu ko sihiri aka musu, saboda shi sihiri yana da Layi kala-kala. Akwai sihirin da za a yi maka za a lalata lamuranka ne gabaki ɗaya lalace. Akwai wanda za a yi maka zai zama cewa an sa maka wata rashin lafiya ne. Akwai wanda ma zai maka wani sihirin wanda shi rayuwanka ne ba so gabaki ɗaya. To irin waɗannan ƙalubalen su ne nan abubuwan da suke wasu mutane ba sa gane cewa dalilin haka ake ganewa. To mutum babu ta yadda zai gane haka sai ta hanyar idan ya ji irin wasu alamomi ko ya ga abin da bai gane masa ba jikinsa, to zai iya sa a tambaya, ya yi tambaya akan cewa shi ya ji irin wasu alamomi ko ya ga harkokin kasuwancin sun tsaya da sauransu, ko kuma ce nan ta ƙi ruwa, ga manzalin aure, ga samari suna zuwa wajenta, amma sai ga lamarin auren ya lalace, ba a aje magana wacce take tabbatacciya. To irin wannan matsalolin ana haɗa baki da aljanu su haddasa matsaloli da yawa, sai ga mutane sun kasa gane ina aka dosa, menene abu dai a rasa gane shi da sauransu. To dole mutum ya tayi tsaye ya nemi masana irin waɗannan matsaloli, ya yi musu bayani domin menene, domin a samu gyara al'amuran su tafi daidai. Kuma abu na biyu shine dole ya dage da addu'a. In ka je an maka bincike an ce maka kaza ne, ka tabbatar da hakan ne, su dole sai ka dage da addu'a gun Allah subhanahu wataala a bisa irin waɗannan abubuwa. Dole za a taimaka maka da wasu magungunan wanda za ka yi aiki da su, amma kai ba kwanciya kai ba, saboda babban matsalolin da ake samu mutane, sai mutum ya ce shi zai je a yi masa addu'a ko a bincika masa me yake da masa da sauransu, sai ga ya je an yi masa wannan abu, amma kuma sai ya tsaya da addu'a, shi ba zai addu'a ba, a wasu addu'a da ake masa ita wadatar. Wannan ba daidai ba ne. Ko rashin lafiya yake daidai da ciwon kai, idan kana yi zai kasance ka sha magani, to ka yi addu'ar neman tsari ga Allah subhanahu wataala wanda Allah zai kare ka a bisa irin waɗannan. Wannan babban matsaloli ne wanda mutane suke shiga a ba sa yin addu'a da kansu, za su sa dole a yi musu addu'a, amma kuma su ma ba su ba. Dole ne ka sa yi maka addu'a, abu ne wanda insha Allah za ka samu nasara a kai, kuma da yardar Ubangiji kowanne bakinsa ba san inda a rabu yake ba. Shi yasa ake son addu'a ta yawaita a tsakanin mutane. To irin wannan matsaloli da suke faruwa da mutane, dole ne a nemi masana sanin irin waɗannan sirrika, ma'ana waɗannan abin da shafi sammu da sirrin da aka haɗa shi da aljani da sauransu. To irin su dole sai an yi ƙoƙari an karya su, an yi musu aiki mai kyau domin a karya lamarin mutum su fara tafiya daidai. Idan mutum kasuwanci yake, to insha Allah kasuwancin sa su buɗe. Idan mutum wata mu'amala yake ko wani aikin gwamnati yake, duka insha Allah komai nasu zai buɗe. Idan mace budurwa ce ko kuma zawara ce take cikin irin waɗannan halaye na rashin aure ko rashin tsayayyen namiji wanda zai zo ma'ana da sunan aure, to irin waɗannan duka insha Allah cikin ikon Allah subhanahu wataala, idan aka nemi masana, aka nemi istihara akan lamarin, aka yi aiki, to insha Allah Allah subhanahu wataala zai ba da nasara a sami dukan wani abu da ya samu matsala ba zai dawo gyara cikin ikon Allah subhanahu wataala. Wannan shine nan abu mafi inganci a bisa wannan insha Allah. Saboda haka yan uwa, a yi ƙoƙarin a gyara. In kishiya ce, kamar da muka faɗa ba, da ga da tana cikin yanayi, tana cikin annashuwa da jin daɗi, amma da an shiga tsakaninsu da mijinta sai ga abin ya zo ya lalace, ba tafiya da ya dace. To insha Allah wannan shine bayani a taƙaice. Insha Allah masu neman ƙarin bayani da yin wata tambaya insha Allah akan wannan bidiyo ko kuma akan wani lamari daban, za su yi magana a number waya a 09169020915 insha Allah. Za a iya kira ko kuma a yi magana ta WhatsApp insha Allah, za mu ba da amsa cikin ikon Allah subhanahu wataala insha Allah. A har kullum almajirin ku Musa Almusawi da ke muku bayani a wannan gida. Duka abin da muka yi daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, duka abin kuma da muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana, da har kullum dan adam ajizi ne, ba rasa kurakurai waɗanda ake insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Allahumma amin. Masha Allah.